Wani na iya amfani da WhatsApp ɗinka ba tare da ka sani ba. Idan ka kashe wannan setting ɗin, za ka raba mutane masu linking ko suna jin wani sirrinka a cikin WhatsApp ɗinka. Wannan abun yana matuƙar damun jama'a akan cewa waɗansu suna bibiyar WhatsApp ɗinsu ko kuma waɗansu ma suna sanin abin da suke yi a WhatsApp ɗinsu. To idan dai har ka rufe wannan gurin, insha Allahu babu kai babu wanda zai ƙara linking da WhatsApp ɗinka. Kuma sannan za ka iya cajewa ka ga a'a, su wane ne suke bibiyar WhatsApp ɗinka idan dai har ka rufe wannan setting ɗin. Ku biyo mu cikin wannan bidiyon domin mu nuna muku yadda za ka raba kanka da irin mutanen da suka yi join da WhatsApp ɗinka ba tare da ka sani ba. Idan kuka fara ziyarta ta a Ɗan Isa 3, ku danna alamar follow, ku danna alamar like, za ta ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku update masu matuƙar amfani. Za ku iya join ɗinmu a cikin Telegram channel ɗina mai suna Ɗan Isa 3, ko ku biyo mu a TikTok ko a YouTube. Mu shiga cikin aikin. Yauwa, yadda za ka gane wani yana amfani da WhatsApp ɗinka, da fari za mu zo mu shiga cikin WhatsApp, sai mu danna wannan three dot ɗin. Yauwa, in ka danna three dot, za ka ga akwai new page, new group, akwai new broadband, akwai link device. Sai ka danna link device. Kana danna link device, a nan gurin za ka ga kowa ya yi connecting a cikin WhatsApp ɗinka. Za ka ga alamun emails, ko an yi connecting da wani website, ko kuma an yi connecting da email address, ko ka ga Google Chrome a kai, ko ka ga dai wani application wanda baka yadda da shi ba. To including, za ka ga abin da suka sa: "You can link other device to this account, including Windows, Mac and website." Za ka ga an yi connecting ɗin shi da kwamfuta, ma'ana an yi connecting ɗin shi da kwamfuta normal, ma'ana wacce ake amfani da Windows. In an ce Windows, irin su HP da su Dell da sauransu. Mac kwamfuta kuma ita ce kwamfutar iPhone, za ka iya connecting da shi, kuma za a iya connecting ɗinta da shi. Ko me kake a kwamfutar su suna gani. Sannan kuma ana iya connecting da website kamar yadda muka gaya muku. Duk a nan za ka ga, da ka gani sai kai log out, shi kenan, babu maganar a ce wani ya yi linking da WhatsApp ɗinka, kuma ko me kake fa zai gani. Kamar yadda kuka gani, za ku ga gashi nan daga cikin ga waya nan an yi wani dot dot, kuma yana shiga cikin kwamfuta. To ta nan ne ake ganin sirrin mutane a cikin kwamfuta. Kuma ba mun yi wannan bidiyo ba ne don a je a yi ana jin sirrikan mutane, mun yi shi ne domin ilimi, saboda mutane su shiga taitayinsu da amfani da yanar gizo ba tare da suna da wani ilimi na wani ɓangaren ba. Kuma zai matuƙar taimaka mutane idan ka shiga za ka yi on linking, ma'ana za ka cire wannan linking ɗin da aka yi da wayarka. Idan kun ji daɗin bidiyon, ku yi mana sharing ɗinsa zuwa ga 'yan uwa ga abokan arziki. Kuna iya join ɗinmu a Telegram channel ɗinmu mai suna Ɗan Isa 3, ko ku biyo mu a TikTok. Mun gode.